بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم ثبت جناني وأجر الحق على لساني، وأعوذ بك من أن أظلم وأظلم، وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. ‘Yan uwa musulmi, ‘yan uwa ɗaliban ilimi, muna sallama irin ta musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake ba mu dama domin mu sake haɗuwa a wannan zawiya, zawiyatu Maulana Sharif Ibrahim Salih Al-Husaini, domin ci gaba da bitan wannan ilimi na usulul fiqh daga cikin littafi na Miftahul Wusul ila Bina'il Furu'i ala al-Usul na Sharif Abu Abdullahi Muhammad At-Tilmisani. Karatunmu da ya gabata muna magana ne akan hadithul ahad, wato hadithul ahad wanda shine ɗayan sashi na hadisi. Akwai mutawatir, akwai kuma ahad. So a cikin ahad ɗin nan akan yi saɓani tsakanin malamai, wannan ya ce ya yi aiki da wannan hadisin, wannan ya ce bai aiki da shi ba. To dama maganar da muke yi kenan sanda muka fara magana akan cewa shi hadisi dole ne ya zama ya cika dukkan sharuɗa, ko a ce naql gaba ɗaya, al'aslun naqli, wato dalili naqli, dole ne ya zama ya cika sharuɗa guda huɗu. Na farko shine sihhatu sanad, na biyu shine ittidahu dalala, na uku istimrarul hukmi, na huɗu at-tarjih inda ta'arud. So muna nan akan na farko din inda yake magana dai akan sihhatu sanad. Kuma yana magana yanzu sai ya ce shi sihhatu sanad dama yana faruwa ne ta hanyar shi sanad gaba ɗayan shi ya kasu biyu ne, akwai mutawatir da ahad, inda ya magana akan mutawatir da faɗi. Muka kuma shiga babin al-ahad ɗin, inda ya magana akan akwai wasu sharuɗa baya ga inganci, baya ga sharuɗan da malaman hadisi suka sa, akwai wasu sharuɗa kuma wanda suke wasu sun ƙara, kamar malaman Hanafiya suka ƙara sharuɗan a inganci, dole ne a hadisi ahad sai ya zama la yukhalifu ma ta'ummu bihil balwa, ko kuma a ce wato babu, ba ahad ba ne, duk hadisin da ya zo ahad kuma a cikin matsalan da ta'ummu bihil balwa to ba a amsan shi. Aka kawo misali da hadisin idan masa ahadukum dhakarahu falyatawadda, tunda ahad ne suka ce ba za a yi aiki da shi ba a wajen su. Muka ga kuma sauran ra'ayin sauran malamai. A yau kuma yana ci gaba da bayani akan wujuh da ake tsani akan hadisi, wato ake suka akan hadisi jumlatan, domin ana magana akan jumlatan ne kafin ya zo tafsil din. Wato jumlatan akwai sharuɗa wanda wasu suka ƙara suka ce sai shi hadisi ya cika sharaɗin kaza, wato hadisi ya cika sharaɗi kaza sannan a yake da shi. Shine sharuɗa ijmaliya, shurut ijmaliya. Muka fara da shi kanshi khabarul ahad din, wasu suna ganin cewa ba za a yake da shi ba. Sannan muka zo kan maganan fi umumul balwa da sauransu. So a nan kuma ya ce malamin yake cewa Bismillahir rahmanir rahim. Wa min dhalika an yat'ana ahadun min as-salafi fil khabari bi amrin la yata'allaqu bir riwayati wa innama huwa nazarun aqliyyun qiyasi. Yace daga cikin wujuh da ake ta'ani, wato ake suka a cikin hadisi, suka ijmali, a ce ai hadisin nan ahad ne ko a hadisin nan ba za a yake da shi ba. To zaka ga wani lokaci malami daga cikin malamai ko ɗaya daga cikin magabata ya suka akan wannan hadisin bi haddi zatihi, wannan hadisin shi kadai, ya ce wannan hadisin ba za mu yi aiki da shi ba saboda wasu dalilai. Waɗannan dalilan ya zama ya faɗa wasu dalilai wanda ba su da alaƙa da ilimin hadisi, ba na baya ba, ba kuma ilimin hadisi ba. Domin abubuwan da suke da alaƙa da ilimin hadisi to za mu zo kansu, su ne ake magana da ya ce akwai ijmal da tafsil. To in aka zo tafsil za a yi magana akan sharuɗan malaman hadisi ne. Amma nan sai ya zama wani malami ko ɗaya daga cikin magabata ya yi suka akan wani hadisi saboda wani wajahi nasa wanda ya ce kaman dalilin saboda kiyasi ko saboda wani nazar akli ko kuma wani bincike ne na hankali. Wannan daga cikin sahabbai akwai wayanda suka shahara da wannan. Sayyidatuna Aisha radiyallahu anha ta shahara da a kawo hadisi ta ce bata yarda da wannan hadisin ba, bata yarda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ba. Kuma ya faru da yawan gaske, da yawa sosai sosai, har wani daga cikin manya-manyan malamai, Badruddin Muhammad ibn Bahadir Zarkashi, wannan babban malamin na Shafi'iyya, al-Imam Zarkashi, mai littafin littafai da yawa ma. Yana da littattafai har guda uku manya a cikin usulul fiqh, yana kuma daga littafi ƙarami Luqatatul Ajlan. A cikin manyan littafan kuma yana da littafin nan, ya sunansa ne, Tashniful Masami' fi Sharhi Jam'il Jawami'. Sannan yana da Al-Bahr al-Muhit a cikin ilmin usulul fiqh da sauransu, da Salasil Zahab wayannan. Sannan kuma yana da littafai da yawa a cikin fannona da yawan gaske, amma dai wanda ya shafe mu yanzu shine ya rubuta wani littafi musamman yake ya kira shi da suna Al-Ijaba li Iradi Mastadrakatu Aishatu ala Sahaba. Wato Al-Ijaba li Iradi Mastadrakatu Aishatu ala Sahaba, yana tattara hadisai ne ko kuma wasu masail ne wanda Sayyidatuna Aisha ta saba ma malamai, ta saba ma sahabbai, sauran sahabbai za su tafi akan kaza, ita kuma Sayyidatuna Aisha ta ce a'a, ba haka ba ne. Musamman tsakanin riwayat ɗin Sayyidina Abu Huraira da ita, tana yawan saba wa Sayyidina Abu Huraira cikin riwayat ɗinsa, wanda kuma da yawa zaka ga tana da gaskiya. Amma dai wanda ya duba wannan littafin zai ma iya ganin tafsil ɗin abubuwan, ya ga inda aka bata gaskiya, akwai inda kuma gaskiyan bai zama yana tare da ita ba. So a nan irin wannan ne kuma matsalan da malamin ya kawo ma yana da dakhal ɗin magananta ita kanta ɗin, duk da ba shi ba magananta ɗin ya kawo ba, ya kawo maganan Ibnu Abbas ne. Yace kama idha ihtajja al-jumhur ala mashru'iyyati ghasl al-yadayn qabla idkhalihima fil ina. Yace kaman a ce jumhur, mun sani jumhur mazhaban su shine idan mutum zai yi alola to ya fara wanke hannunsa kafin ya sanya hannun a cikin ƙwaryan alolan nasa. Kamar yadda suke cewa idan abin mai buɗaɗɗen baki ne, ko ba irin buta da muka saba yin alola da shi ba. Idan da za mu yi alola daga ƙwarya, daga wani kwano wanda za mu riƙa tsumbula hannunmu ne a ciki, to sharaɗi akan wasu sun ce wajabci, amma jumhur sun tafi akan nudbanci, wato mustahabbanci. To shine an so mutum kafin ya fara alola ya wanke hannunsa kafin ya sanya hannunsa cikin ruwan alola. Dalilin su kuma akan haka shine qauluhu sallallahu alaihi wasallam: idza stayqaza ahadukum min nawmihi fala yaghmis yadahu fil ina'i hatta yaghsilaha. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi idan mutum ya tashi daga bacci kada ya sanya hannunsa, ya tsumbula hannunsa gaba ɗaya cikin ruwan da zai yi alola, hatta yaghsilaha thalathan, har sai ya wanke sau uku. Wannan thalathan ɗin ƙari ne a cikin riwayat. Hadisin ya zo da riwayat daban-daban wanda Bukhari ya ruwaita hadisin, Muslim ya ruwaita, haka sauran ashabu sunan sun ruwaita. Amma a riwayan Bukhari dai babu wannan thalathan ɗin, adadi ɗin. Kuma hadisin ƙarasan sa yana cewa fa innahu la yadri aina batat yaduhu, domin mutum sanda ya tashi daga bacci bai san hannun nasa ita a ina ta kwana ba, ta kwana a kusa da shi ne ko ya taɓa wani abu ko an taɓa wani abu ya taɓe shi. Saboda haka ana son ya wanke hannunsa kafin ya fara ya sa hannunsa a cikin ruwan alolansa. Wannan dai kamar yadda na faɗi, idan zai yi alola a cikin wani abu ne, wani kwantena ne mai wanda ake sa hannu a ciki. Amma idan irin buta ne, dama an san hakan ne abin da zai faru, ba zai shiga ciki ba. Balantana idan ya zama famfo ko wani abu mai kama da shi. فيقول المخالف: هذا الحديث قد أنكره ابن عباس، ولذلك لما بلغه وسمعه قال: أرأيت لو كان توضأ في مهراس. Yace akwai waɗanda suka saba da wannan hadisin, suka ce a'a, ba mustahabbi ba ne, babu wani abin da zai sa mutum da in yana da dama kawai, in bai ga dama ba, amma ba wani shari'a da ya magana akan wannan. Dalili akan haka shine Sayyidina Abdullahi ibn Abbas da ya ji wannan hadisin yayi kaman me za a ce, shagube ga wannan, wato kaman sukhriya, kaman me zan ce, yani sukhriya ga wannan maganan. Yace ha ba wannan ma wace irin magana ce. Yace a ra'aita law kana tawadda fi mihras, to ina kuma inda yayi alula a mihras ne. Mihras shine wani dutse da za a fafuke a riƙa zuba ruwa a ciki. Dutse ne, babban dutse, sai a fafuke shi sai a riƙa zuba ruwa a ciki. Kaga mutum zai iya yin alola a ciki. So wasu suna yin alola a cikin wannan dutse din, a cikin ruwan da aka sa a cikin wannan dutse din. Ya ce to wannan hadisin da kuka ce mutum ya wanke hannunsa kafin ya shigar da ruwansa, ai ya sa hannun a cikin ruwan alola, idan mihras ne fa ya zai iya karkata? Ai nauyinsa ba zai iya, bai da wannan ƙarfin da zai iya karkata wannan dutse din ya abin nan. So saboda haka sai na Abdullahi ibn Abbas ya yi suka akan wannan babin.
Wannan babin wani babi ne a cikin ilimi na usul fiqh wanda hadisi zai iya cika dukkan sharuɗansa na inganci. Wato wa'annan sharuɗa guda biyar ɗin da muka sani: ittisalus sanad, adalatul rawi, dabtur rawi, adamu shuzuz da adamu illa, duka sun cika. Amma sai a ce to wannan hadisin kuma ba za a yi aiki da shi ba saboda wani dalili daban. A cikin wa'annan dalilan shine muka karanta na baya, umumul al-ahad fi ma ta'ummu bihi al-balwa, wato hadisi ya zama hadisul ahad ne a cikin ma ta'ummu bihi al-balwa, kuma ko kuma ya zama akan ma haqquhu tawatur wa lam yatawatar, ko kuma ya zama wani istidlal fiqhi ya zo ya sa ba za a yi aiki da wannan ba, kamar wannan hadisin da Sayyidina Abdullah ibn Abbas ya faɗi. Wannan shi yasa akwai wani babi mai faɗi a cikin ilimi yanzu, ba yanzu ba tuntuni, wanda ake ce masa tarkul amal, ya zama kamar mustalah. Tarkul amal wato barin aiki, barin aiki da hadisi, tarkul amal bil hadith. Hadisi ya zo amma a yin aiki da shi saboda wasu dalilai, wanda Imam Malik radiyallahu anhu ana cewa akwai hadisai guda 70, ba ana cewa ba, Imam Ibn Hazm al-Andalusi ya faɗi cewa akwai hadisai kusan guda 70 a cikin Muwatta wanda Imam Malik ya ruwaice su kuma sun inganta amma bai aiki da su ba. Amma idan da za ka bi a hankali, ka bi malamai, ka bi bayani akan wannan hadisin da yadda Imam Malik ya fahimce su da yadda ya yi aiki da su, za ka gane cewa ba bai aiki da su ba ne, ya yi aiki da wani wajahi nasu ne, ya kuma bar shi ne saboda wani wajahi wanda ya fi wannan ƙarfi. Kamar yadda mun yi magana akan amalu ahlul Madina, sai Imam Malik wani lokaci yana barin hadisi ahad saboda amalu hujjatu amal ahli, saboda amal ahlul Madina ya saba masa. Ko muka yi magana a taƙaice akan cewa amal ahlul Madina yana gab da ya zama, ko a ce ya fi ƙarfi, yana martaban mutawatir ne. Daga cikin irin wannan akwai wannan hadisin na wanda Imam Malik ya ruwaita da yake cewa, misali hadisin nan na sallan Juma'a, wanda yake cewa wanda ya je a lokacin farko faka annama qarraba badana, wanda ya je a lokaci na biyu kan fa annama qarraba baqara, haka har zuwa inda ya ce faka annama qarraba baidan, kaman ya ba da kwai ne. A nan malamai suka ce to lalle lalle dole a riƙa yin sammako a je masallacin Juma'a. So sai mutum ya je da sassafe kafin rana ta hudo, ko kuma bayan rana ta hudo, ko kuma haka haka dai har zuwa wanda ya je a daidai lokacin yin sallah ɗin. Imam Malik ko ya ce a'a, ba fa haka ba ne. Ai wannan hadisin gaba ɗaya ana magana ne, ai ko in ce dai Imam Malik sai ya karhanta, ya ce a'a, bai halasta, makruhi ne mutum ya je sallan Juma'a da wurwuri wannan da duku-duku ɗin nan. Ya ce dole ne ya bari sai lokacin, sai rana ta yi zawali ko ta yi gab da zawali sannan zai je. Aka ce to ga wannan hadisin wanda kai ma ka ruwaice shi kuma ka ce ingantacce ne, ma'ana ka yarda da ingancinsa, shi yasa ka ruwaice shi. Ya ce a'a, ai wannan hadisin yana magana akan shi ma lokacin zawali ne, daga lokacin zawali ne, domin ai akwai kalmomi guda biyu, guduwu da rawahu. Gudu shine mutum ya tafi ya fito duku-dukun da wurwuri da duku-duku ya je ya wani abu. Shi kuma rawa shine a yi shi da maraice lokacin da rana ya fara ya kai zawali. To kuma wannan ya ce man raha ilal masjid ne, saboda haka yana magana akan rawah ne. Kaga sai kaga hadisan da yawa da ake cewa Imam Malik bai aiki da su ba din, yayi aiki da su, amma yana da fassaran da ya masa ne. Hadisai da yawa irin wannan suna nan. So a wannan dai hadisin da muke nan da sai a ce sai na Abdullahi ibn Abbas ya yi suka akan wannan hadisin, saboda haka sai shi bai aiki da wannan hadisin ba. Amma mu ba ruwanmu, abin da za mu yi aiki da shi shine hadisi, kuma dan ya saba da kiyasi na sayyidina Abdullahi ibn Abbas ba wani illa ba ne, domin wanda ya faɗi wannan magana wanda ya saba da kiyasi din ai annabi ne sallallahu alaihi wasallam, wanda kuma shi kan shi shari'a ne, shi kan shi mai shari'a ne, mai shar'anta abubuwa ne. Kuma dama mun sani wannan dan mai shari'a ya faɗa abu ya saba da shari'a, ya saba da kiyasi, sai ai ba wani magana ba ne wannan daga shi, daga nan sai a riƙa yin kiyasi akan wannan magana tasa. Yace wa kadhalika, sannan bayan wannan misalin ma akwai wani nau'in na hadisi wanda ihtijaju ashabina wa ashabi Shafi'i radiyallahu anhu bi hadithi Sahl ibn Abi Hathma fi qissati Huwaysa wa Muhayyisa. وفيه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لهم حين أنكرت يهود: تحلفون 50 يمينا وتستحقون دم صاحبكم أو قاتلكم Ila akhir al-hadith. فبدأ فيه بأيمان المدعين قبل أيمان المدعى عليه. Yace misalin wannan hadisin nan na yadda wanda malamanmu na Malikiyya da malaman Shafi'iyya suke kafa hujja da shi akan kasama, wato in aka yi da'awa ko a ce tuhuma akan cewa wane shi ya kashe mana wane, wane shi ya kashe mana wane, sai malaman Malikiya da malaman Shafi'iyya sai su ce, to ku da kuke da'awan cewa wane shi ya kashe muku, to ku yi rantsuwa akan cewa wallahi tallahi billahi alladhi la ilaha illa huwa wane shi ne ya wannan kisan. In kuka yi haka, to sai mu koma zuwa kansu. A nan wannan hukuncin ya saba da ka'ida na usul, ka'ida na wannan babi din, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi ka'ida amma akan wannan babi na cewa al-yaminu al-bayyinatu ala al-mudda'i wal yaminu ala man ankar. Shi mai da'awa, wato wanda yake da'awan wani abu, wanda yake claiming wani abu, wanda yake tuhuma zuwa akan wani abu, to abin da ya wajaba akan shi shine ya kawo hujja akan wannan abin da yake da'awa a kansa. Shi kuma wanda ake tuhuma da wannan abin, wanda kuma yake ganin shi bai yi wannan abin ba, to abin da ya wajaba akan shi shine ya mene? Ya rantse. To a nan kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya faɗi wani abu wanda ya saba da wannan ka'idan da ya faɗi, wanda ka'idan shi ya faɗe ta. Menene ya faɗi? Sai ya ce ku da kuke da'awan an yi muku ɗin nan, ku yi rantsuwa. Abdurrahman da Muhayyisa wa Huwayisa ɗin dukansu sai suka ce, a ya za a yi mu yi rantsuwa akan abin da ba mu shaida ba, ba mu gani ba, ba mu ji ba? Sai ce to kun yarda da su su yi muku shaida, su yi rantsuwa din, su Yahudawan? Dama kes din shine akwai su wa'annan bayan Allah da Abdurrahman din da Muhayyisa da Huwayisa suna da'awan cewa ne wasu daga cikin Yahudawa su ne suka kashe musu dan uwansu. Sai na Rasulullah sallama ya ce to ai sai dai ku yi rantsuwa akan haka sannan mu je zuwa ga kansu. Sai suka ce su ba za su iya su yi rantsuwa akan wannan ba. To kaga mahallu shahid a nan dai a cikin wannan hadisin shine sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ya faɗi wani abu wanda ya saba da ka'idan da shi ya faɗi a cikin babin, sai ya ce ya fara da rantsuwan masu da'awa. Fa yaqulu ashabu Abi Hanifata: hadha alhadith qad ankarahu Amr ibn Shu'aib wa qala ma hakaza sha'n wa ma qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ihlifu ala ma la ilma lakum bihi. Malaman Abu yan uwa almajirai na Imam Abu Hanifa, wato malaman Hanafiya, sai suka ce wannan hadisin ai yana da illa. Illarsa kuma ita ce Amr ibn Shu'aib yayi inkari akan wannan hadisin, wanda kuma shi cikin jagororin salaf ne a cikin malaman hadisi. Ce ma haka da shan ai ya ce ina wannan ai lamarin ba haka yake ba, wannan babin ba haka ake karanta shi ba. Ina ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ba zai ce ma mutane ku zo ku rantse akan abin da ba ku san komai akan sa ba. Ya ce ma qala Annabi sallallahu alaihi wasallam ihlifu ala ma la ilma lakum bihi. Ya ce ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ba zai ce muku ku rantse akan abin da ba ku da masaniya akan sa ba. Wal jawabu indana anna al hadith la yaqdahu fihi mukhalafatuhu lil qiyas. Yace mu kuma me za mu amsa da shi? Mu a nan yana magana akan mu Malikiya da malaman Shafi'iyya da suka tafi akan wannan mazhaban. Za su ce mene? Ce a ai hadisi ba illa ba ne a wajen shi, ba illa ba ne a hadisi dan ya saba da kiyasi. In hadisi ya saba da kiyasi ko kaɗan ba zai sa a kawar da shi a ce ba za a yi aiki da shi ba. Kiyasi dama kamar yadda shi wannan mawallafin yana sa shi a cikin ma huwa lazimun an aslin ne, lazimun an aslin, wato shi ba asali ne akan kansa ba, yana biyo bayan asali ne, daga asali ake cirato shi. To asali kuma shine alkitabu wa sunna, bayan da za a kawar da asali a yi aiki da abin da yake far'i. Kiyasi far'i ne, ko kuma a ce lazimun an aslin ne. Idza warada ala shartihi, wato idan hadisin ya zo akan sharuɗansa na inganci na wanda muka sani guda biyar ɗin nan. Fa inna nabiyya sallallahu alaihi wasallama musharri'un lil ahkam, domin Annabi sallallahu alaihi wasallama ai shi mai shar'anta hukunce hukunce ne, ba mai jiran a shar'anta masa ba. Wala'alla ma taqadahu al-qadihu fihi min al-mukhalafati la tatim. Kai zai yiwu ma wannan shi mai intiqad din ko mai i'tirad akan wannan hadisin wajahin ne bai bayyana masa ba, kila da an yi masa bayani da ya iya gane cewa wannan hadisin Bai ma saba da wannan kiyasin da yake magana ba, wanda kuma shi kuma wannan wani karatu ne na babin alfarq, wato bambance abubuwan da sun yi kama da juna. Balli zalika wajhun, ya ce duk kila akwai wani wajahi da wannan yake da shi. Fa hadha ma yata'allaqu bi sanad al-ahadi min haythu al-ijmal. Yace wannan zuwa nan shine abin da muke buƙatan yin bayanin shi jumlatan, wato abubuwan da ake itirazi a kansu, wato dan me za a ce itiradi, suka a kansu akan hadisi ahad, amma ala wajhil jumla, wato akan wajahi na jumla na hadisi. Amma in akan tafsil ne, to hadisi ɗaya zai yi a ce wannan hadisin na da illa saboda kaza, saboda kaza, saboda kaza. Kuma idan illolin, kamar yadda muka sani, su ne abubuwan da suka saba da sharaɗi. Abubuwan da suka saba da sharaɗi su ne illoli. Su kuma sharaɗi na an san hadisi mun faɗi guda biyar ne, amma shi zai mai da hankali akan sharuɗa guda uku ne a nan, domin su ne asalin, su ne sharuɗa na asali. Sauran sharuɗa ɗin sharuɗa ne taba'iyya, wanda kuma za a iya cewa ma ba su da alaƙa da ilimin hadisi, mustalahul hadis haka bisifatin adaq. So wannan dai kamar yadda na ce su ne ala wajhil ijmal. Amma ala wajhi tafsil, ya ce alqawlu fil jihati tafsiliyya: i'lam anna min shart as-sanadi an yakuna maqbular ruwati muttasilan ila an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, fa hadhani shartan. Yace ka sani sharaɗin hadisi ko isnadi ya zama amintacce, ya zama an anshe shi, an yi aiki da shi, sahiha sanadi da aka faɗi ɗin nan, to shine dole ne ya zama maqbular ruwati. Ruwat ɗin da suka ruwaici wannan hadisin amintattu ne, abin yarda ne, abin amsan hadisin su ne. Muttasilan ila nabi sallallahu alaihi wasallam, sannan ya zama ya sami ittisali, wato saduwa daga farkonsa har zuwa ga annabi sallallahu alaihi wasallama da ya faɗi wannan hadisi. Waɗannan sharuɗan guda biyu su ne sharuɗa na ingancin hadisi. Duk da in muka zo za mu ga cewa ƙabulin riwaya ɗin nan ko arruwatul maqbulun, wato riwat masu wanda aka amince musu, aka yarda da su ɗin nan, su ma wato sun kaskashi biyu, ko in ce sharaɗin da ke cikin nan ya kaskashi biyu. Akwai shart da ke da alaƙa da adala, akwai shart da ke da alaƙa da dabtur rawi. Wannan dai shine a taƙaice abin da za mu karanta shi kuma a karatu na gaba insha Allah. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-ali al-azim li wa lakum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.